نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Laraba, haka ne? Laraba 12 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. In ba a manta ba, darasinmu na jiya mun cike da ƙarshen aya ta 134 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki: tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 135, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce wa qalu, kuma sun ce, su suwa? Su Yahudawa, kunu hudan, ku zamo Yahudawa, au nasara, su ma nasara suka ce kunu nasara, ku zamo nasara, tahtadu, sai ku shirya. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala bayan ya gama bayani akan tafarkin Annabi Ibrahim da cewa duk wanda yake kin wannan tafarki ya zama wawa, to kuma hakan bai canja komai ba a wajen Yahudu da Nasara. Sai suka ci gaba da yaɗa da'awarsu da su ta kiran mutane zuwa ga addinansu wanda suka saba wa tafarkin Annabi Ibrahim. A cikin wannan magana akwai ijazi wanda mun yi bayanin irinsa a baya cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay wa hum yatluna alkitab. A wajen faɗin Allah: wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Yau da dama wani zai ɗauka cewa bakin Yahudawa da Nasara ne ya haɗu suke tallata addinin juna ba. Yahuda yana cewa a shiga Yahudanci ba matsala, ba Nasari yana cewa a shiga Nasaranci ba matsala, a tare da juna, wanda kuma ba haka ba ne ba. A'a, kowa yana da'awa ne zuwa ga nasa addinin kuma bai yadda da na ɗan uwansa ba. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. A asalin yadda maganar take, ai wa qala al yahudu kunu hudan tahtadu wa qala an nasara kunu nasara tahtadu. Yahudawa sun ce a shiga addinin Yahudanci kadai shine shari'a. Su kenan kowannensu bai yadda da addinin Annabi Ibrahim ɗin ba. A'a, a madadin ya ce abu tafarkin Ibrahim, ca yake a dawo abu tafarkinsa. Sai Allah ya ce kulka ce da su bal, ba haka ne daidai ba, millata Ibrahim hanifan, tafarkin Annabi Ibrahim miƙaƙƙe shine abun bi. Ai bal ittabi'u millata Ibrahim hanifan, ku daina biye waccan magana ta Yahudu, ku daina biye waccan magana ta Nasara kan cewa abu Yahudanci ko abu Nasaranci shine za a shirya. A'a, ku bi tafarkin Annabi Ibrahim hanifan, miƙaƙƙen tafarki. Wa ma kana minal mushrikin, shi Ibrahim bai kasance cikin mushrikai ba. Al-Imam Ibn Kathir ya ce rawa Muhammad ibn Ishaq an Ibn Abbas, ruwaya ta zo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce qala Abdullahi ibn Suriya al-A'war, wani Bayahudi da ake kira da suna Abdullahi ibn Suriya wanda yake mai ido ɗaya, ya faɗa li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: mal huda illa ma nahnu alaihi, babu wata shiriya sai tafarkin da muke kai, ma'ana tafarkin Yahudanci. Fattabi'ina ya Muhammad tahtadi, ka bi mu ya kai Muhammad sai ka shirya. Wa qalat an-nasara mithla dhalik, su ma nasara suka faɗi irin wannan magana. Fa anzalallahu azza wa jal, sakamakon haka shine sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya: wa qalu kunu hudan Aw nasara tahtadu. Yahudawa sun ce ku zama Yahudawa sai ku shirya, Nasara sun ce ku zama Nasara sai ku shirya. To shi kuma Allah ya ce a'a, bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Ay la nuridu ma da'awtum ilayhi min al-yahudiyyati wan nasraniyya. Mu ba ma bidar abin da kuke kira zuwa gare shi na yahudanci ko nasaranci, bal nattabi'u millata Ibrahim, mu dai tafarkin Annabi Ibrahim shi za mu bi, domin shine abin da Allah madaukakin sarki ya umarce mu da bi. Kul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Thumma awhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Yawa kaɗan daga cikin ma'anoninta da malamai suka ce shine mustaqiman, tafarki miƙaƙƙe. Da haka kalmar hanif tana nufin miƙaƙƙe. Da haka kalmar hanif ɗin kenan sifa ce ta milla, millata Ibrahima hanifan, tafarkin Ibrahim miƙaƙƙen tafarki ne. Me ake nufi da miƙewa? Babu shirka a cikinsa, domin ita shirka ita ce karkata. To da haka tafarkin Annabi Ibrahim miƙaƙƙen tafarki ne, kaɗai ta Allah ne kaɗai a ciki da bauta, babu haɗa shi da kowa. To amma a nan an kawo kalmar hanifan ɗin a matsayin sifa na milla, shi muzakkar tare da ita kuma sifar mu'annasa ce, mausufin mu'annas ne. Da kamata ya ce qul bal millata Ibrahima hanifatan, amma sai aka ce hanifan. To sai malamai suka ce saboda kalmar milla ɗin ta zo ne a madadin addini, shi kuma asalin kalmar addin namijin lafazi ne da shi, don haka sifarsa za ta zamo namiji. Da haka sai a ce millata Ibrahim hanifan, daidai da dina Ibrahim hanifan. Wannan shine abin da Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi ya faɗa da Isa ibn Jariya. Biyayya ne, tunda iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin ta gabata. Allah ya bashi umarni kuma nan take bi, bai tsaya ɓata lokaci ba, kamar yadda ya ce wa Ibrahim allazi waffa, da kuma wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Wa qala Abu Qilaba, Abu Qilaba ya ce al-hanifu allazi yu'minu bir rusuli kullihim min awwalihim ila akhirihim. Kalmar al-hanif yana daga cikin ma'anoninta wanda ya imani da dukkan annabawa na farkonsu da na ƙarshensu. Da haka Allah yana shaidar Annabi Ibrahim ne da kan cewa ya yi imani da dukkan annabawa. Millata Ibrahima, tafarkin Ibrahim, hanifan, mai imani da dukkanin annabawa. Wannan yana nuna wajibi ne hatta ga annabi ya yi imani da dukkan annabawa, su kansu ijunansu an lazamta musu imani da junansu. Shi yasa Allah ya ce amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu samina, har izuwa ƙarshe. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaq wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Da haka mutum baya zamowa mumini sai ya yi imani da dukkan manzanni duka, ba tare da rarrabe ko ɗaya daga cikinsu ba. Da haka Allah ya wa Annabi Ibrahim shaida da cewa ya yi haka. Sai Allah ya ce ni
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah ya ce ƙulu, ku ce da su Yahudu da Nasara waɗanda suke muku tallan addininsu, ku ce amanna, mu dai mun yi imani billahi da Allah, wa ma unzila ilaina, kuma mun yi imani da duk abin da Allah ya saukar zuwa gare mu, wa ma unzila ila Ibrahim, kuma mun yi imani da abin da Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim, wanda shine littafin suhuf, wanda Allah madaukakin sarki ya ce inna hadha lafi suhufil ula Suhufi Ibrahim wa Musa, am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa. Da aka littafin da aka saukarwa da Annabi Ibrahim shine suhufu, to mun yi imani da shi. Wa Isma'il, kuma mun yi imani da littafin da aka saukarwa da Annabi Isma'il. Wannan ayar ta tabbatar da cewa an saukarwa da Annabi Isma'ila littafi, amma kuma a Qur'ani Allah bai faɗi littafin ba, domin ba dukkanin annabawa Allah ya faɗi labarinsu a Qur'ani ba. Waɗansu annabawan kwata-kwata babu sunansu, babu tarihinsu, babu maganar littattafan da aka ba su. Waɗansu annabawan an faɗi sunayensu da tarihinsu da littattafan da aka ba su. Wasu annabawan an faɗi sunayensu da tarihinsu, babu maganar littattafan da aka ba su. Waɗansu annabawan kuma gaba ɗaya komai ma ba a faɗa a kansu ba. Shine Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsusum alayk. A wata yare ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Cikin annabawa akwai wanda mun yi maka tsokaci game da labaransu, wasu kuma kwata-kwata ba mu ce maka komai a kansu ba. To Annabi Ismail yana cikin annabawan da Allah ya faɗe shi, ma'ana ya ambaci sunansa a Ƙur'ani a wajaje da dama, sannan kuma ya ɗan yi tsokaci akan tarihinsa, amma bai faɗi littafin da innahu kana sadiqal wa'adi wa kana rasulan nabiyyan wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah wa kana an yi tsokaci akan wani abu na tarihinsa, amma ba a faɗi littafinsa ba. To ko ba a faɗa maka littafin ba, ka yadda Allah ya aiko shi annabi kuma ya ba shi littafi. Ya sunan littafin Ubangiji bai so ka sani ba, ba ruwanka, shikenan sai ka tsaya. Wa Ishaq, haka Annabi Ishaq shi ma kamar Annabi Ismail ne, Allah ya faɗi sunansa a Ƙur'ani kuma ya faɗi cewa annabi ne, kuma ya ce ya saukar masa da littafi, amma bai faɗi littafin ba. Wa Yaqub, haka Annabi Yaqub shi ma Allah ya faɗi sunansa a Ƙur'ani, ya tabbatar masa da annabta kuma ya ce ya bashi littafi, amma bai faɗa mana littafin ba. Wal asbat, haka nan asbat. Al asbat ɗan Annabi Yaqub 12 rajula, adadin su su 11 ne. Waladu kulli rajulin minhum ko walada kullu rajulin minhum ummatan minan nasi, kowanne daga cikin su ya haifi al'umma cikin mutane. Kowanne daga cikin su ya haifi al'umma a cikin mutane. Fasummul asbat, to daka idan ka tara waɗannan al'ummar baki ɗaya su ake kira da asbat. Ahmad al-Farahidi da waninsa suka ce al-asbatu fi bani Isra'il, kalmar asbat a wajen banu Isra'ilawa kal qaba'il fi bani Isma'il, kamar kalmar qaba'il ne a 'ya'yan Annabi Isma'il. Ma'ana idan ya Larabawa suna so su ce ƙabilu da yawa sai su ce qaba'il. To amma su kuma Yahudawa ba su amfani da wannan kalmar ta qaba'il in za su kira ƙabilu da yawa sai su ce asbat. Da ka ma'anar asbat a wajen Yahudawa ita ce ma'anar qaba'il a wajen Larabawa. Sai ya ce wa hadha yaqtadi anna al-murad bil asbat hahuna shu'ubu bani Isra'il. Ibn Kasir ya ce to in ku haka ne ana nufin ƙabilun banu Isra'ilawa su ne asbatu a nan. To da haka Allah ya ce wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat. To kaga wannan ya nuna kenan su ma annabawa ne kuma an ba su littafi. Wannan shine abin da wasu malamai suka faɗa, suka ce na farko an jero su cikin sunayen annabawa, na biyu ana maganar saukar da littafi. Kaga ba za ka waruwa suka ce an saukar musu suka ware suka ce ban da su ba. To amma waɗansu malaman suka ce a'a, abin da waƙi'i ya tabbatar ba duka 'ya'yan Annabi Yaƙubu ne annabawa ba, amma dai a cikinsu akwai annabi. An gane ko? Domin a cikinsu akwai Yusuf, Yusuf ko ba shakka shi annabi ne. To sai wasu malamai suka ce kara aka yi musu, sai aka ce da abin da aka saukar musu ana nufin aka saukar wa ɗan uwansu, domin abin da aka ba ɗan uwanka kamar kai aka ba in dai akwai kara. To amma ba wai ana nufin su ɗaiɗaikunsu annabawa ba ne kuma kowa an ba shi littafi, a'a. Amma dai a cikinsu akwai Yusuf. Allah ya ce walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Da haka Annabi Yusuf shi kan ko shakka babu manzo ne, kuma an saukar masa da littafi, amma sauran ƴan uwansa su akwai shakka a tsakanin malamai dangane da annabtarsu.
Daga cikin hujjojin malaman da suke ganin su sauran ƴan uwan Annabi Yusuf ba annaba ba ne, suka ce abubuwan da suka yi wanda suratu Yusuf ta labarta mustahili ne a ce annabi yayi wannan. An same su da laifin ƙarya, an same su da laifin hasada, an same su da laifin kaza da kaza da kaza. Domin sun zo sun yi wa babansu ƙarya, suka ce ya abana inna zahabana nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu adh-dhi'bu wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Bayan sun je sun batar da Yusuf, suka zo suka yi wa babansu ƙarya, suka ce mun Yusuf hasada, uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Idh qalu la Yusuf wa aquhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dalalin mubin. To da haka da yawan malamai sun tafi akan cewa ba annabawa ba ne, amma dai ɗaya daga cikin su annabi saukar musu, ana nufin an saukar wa da wani daga cikinsu, shine Annabi Yusuf alaihi salam. To ko da shi Annabi Yusuf ne aka saukar wa da littafi, to shi ma dai Allah bai faɗi littafin da ya saukar masa ba. Annabi Yusuf yana daga cikin annabawan da Allah ya faɗe su a Ƙur'ani. A cikin suratu Yusuf ambatansa ya zo, sai kuma a cikin suratu Gafir, walaƙad ja'akum Yusuf ko Zumar, cikin suratu Gafir, walaƙad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinat. Kaga a nan ma sunansa ya zo sau ɗaya. Banda waɗannan wajajen Allah Maɗaukakin sarki bai ambaci Yusuf ba. To da haka Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam an faɗi tarihinsa, sura guda ta fara magana a kansa tun daga farko har ƙarshe, ita ce suratu Yusuf. To amma duk a cikin surar babu maganar littafin da aka bashi. To da haka abin da aka ba Annabi Isa, wanda shi kuma shine Linjila, wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim, da duk abin da aka ba annabawa daga wajen ubangijinsu, mu duk mun yarda da shi. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma ware tsakanin wani daga cikin su, mu yi imani da wani mu ki imani da wani, mu ba ma haka. Domin su Yahudawa suna haka, sun waru wasu annabawa sun yi imani da su, wasu kuma ba su yarda da su ba. Nasara ma suna haka, sun waru wasu annabawa sun yi imani da su, wasu kuma ba su yarda da su ba. Cikin annabawan da Yahudawa ba su yi imani da su ba akwai Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cikin annabawan da Nasara ba su yi imani da su ba, Annabi Musa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka a wajen Nasara Musa ba annabi ba ne, a wajen Yahudu Isa ba annabi ba ne, kuma Muhammadu ma duk a wajen su ba annabi ba ne. To amma mu a wajen mu musulmi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabi ne, Musa annabi ne, Isa annabi ne. Shi yasa malaman musulunci suka ce duk lokacin da mutum ya zo zai shiga musulunci, in ba Yahude ne, ba iya kalmar shahada ake furta masa a ƙyale shi ba, domin ba a ita kaɗai yake da matsala ba, ba a ashhadu anna Muhammadar Rasulullah kaɗai yake da matsala ba, yana da matsala har wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasulu, sai an haɗa masa. Idan ba nasare ne ya zo zai shiga musulunci, Kirista kenan, to ba kawai zaka ce masa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, a'a, ai bai yadda da Musa ba ma. To da ka cikin kalmar shahadarsa sai ka haɗa masa da Musa, kuma ka yadda Musa ma annabin Allah ne, bawan Allah ne, in ya yadda shi kenan. An gane ko? Ubangiji ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabilan ulaika humul kafiruna haqqan. A ka'idar imani da annabawa, da imani da mala'iku, da imani da littattafai, babu raba kafa, duka ake yi. Idan da mutum zai yi imani da annabawa 99.9, annabi ɗaya kawai ya ware ya ce bai yadda ba, to da shi da wanda bai yadda da annabawa duka ba ɗaya ne. Da mutum zai ce ya yadda da duk littattafan Allah kaso 99.9, ɗigo ɗaya ne bai yadda da shi ba, to duk bai yi imani da littattafan ba. To haka nan mala'iku, da zaka ce ka yi imani da wasu mala'ikun, wasu baka yi imani da su ba. Yasa za mu ga Ƙur'ani kullum idan zai magana akan imani da annabawa, imani da manzanni, imani da littattafai, sai ya ce da dukkansu ba a rabawa. An gane ko? La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ya dukkanin annabawan Allah mun yarda da su, dukkanin littattafan Allah mun yarda da su, dukkan mala'ikun Allah mun yarda da su. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ba ma rarrabewa tsakanin wani daga cikin su, mu duk mun miƙa wuya gare su. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce wasibtu al-jama'atu wal qabilatu ar-raji'una ila aslin wahid. Kalmar sibtu yana ɗaukar ma'anar Taron mutane da wata ƙabila wanda tushensu guda ɗaya ne. Ƙala Qatada, Imamu Qatada ya ce amara Allahu almu'minina ay yu'minu bihi, Ubangiji ya umarci mu'minai da su ba da gaskiya da duk wannan abin da aka ambata, wa yusaddiqu bi kutubihi, su yi imani da littattafan Allah kulliha baki ɗaya, wa bi rusulihi, da kuma manzanninsa dukkaninsu baki ɗaya. Wa qala Sulaiman ibn Habib, Sulaiman dan Habib ya ce inna ma amarana an nu'mina bit taurati wal injili, mu Ubangiji ya umarce mu mu yadda da Attaura littafinsa ce, mu yadda da Linjila littafinsa ce, wala na'malu bima fihi ma, amma ba a ce mu aiki da su ba. Ka fahimta da kyau, da aka ce kai imani da manzanni duka, ba kuma a ce ka bi kowa ba sai naka. Mun yadda Annabi Musa annabin Allah ne, amma a yau ba za mu yi wa Allah zikiri da irin zikirin Annabi Musa ba, Allah bai dora mana ba. Ba za mu yi wa Allah sallah irin ta Annabi Musa ba, Allah bai dora mana ba. Amma mu yadda Musa annabin Allah ne, shikenan. Amma aiki mu yi da abin da annabinmu ya zo mana da shi. Mun yadda addininsa ba, daidai da littafinsa ba a ce mu karanta mu bauta wa Allah da shi ba. To wannan shine abin da musulunci yake nufi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi imana ku ya ishe ku. Abin nufi ta fuskar aiki, ku yi biyayya ga annabin ku, ku yi aiki da abin da ya zo iya a cikin littafin ku. Sai Allah ya ce
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم العليم.
Allah ya ce fa in amanu, idan su ma Yahudawa da Nasarawa sun yi imani, bi misli ma amantum bihi, da irin abin da kuka yi imani da shi. Kalmar misli a nan malamai suka ce ai bi ma amantum bihi, da abin da kuka yi imani da shi, ba wai da kwatankwacinsa ba. Domin ba wai za su yi imani da wani abu ne mai kama da namu ba, a'a da namun za su yi imani. Da haka malamai suka ce kalmar mislu tana zuwa bi ma'ana nafsu shay ko zatu shay. Da Allah ya ce laisa ka mislihi shay, ai laisa ka zatihi shay, ba wani abu irin zatin Allah. Da haka kalmar mislu tana zuwa da ma'anar nafsu shay ko zatu shay. Da haka fa in amanu bi misli ma amantum bihi, ai fa in amanu bima amantum bihi, in sun yi imani da abin da kuka yi imani da shi. To menene abin da muka yi imani da shi? Shine arkanul iman: imani da Allah, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da mala'iku, imani da ranar lahira, imani da kaddara. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. ذاك أركان الإيمان guda shida ne. Sau da dama Ƙur'ani yakan faɗi biyar a cure ya ware ɗaya a ware, shine imani da ƙadara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira wa kullu shay'in indahu bi miqdar allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. To in sun yi imani da waɗannan rukunai guda shida na imani, faqad ihtadaw, su ma sun shirya. Ma'ana kaga Allah ya mayar musu da martani da abin da suka ce kunu hudan aw nasara ta hatadu, sai an zama Yahudawa za a shirya, sai an zama nasara za a shirya. A'a, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In shirya kake nema to dole sai a cikin musulunci. Qul inna hudallahi huwal huda, ka ce shiryar Allah kaɗai ita ce shirya, banda ita babu wani shirya. Ubangiji ya ce wa in tawallau, in kuma sun juya baya suka ƙi, fa inna ma hum fi shiqaq, to haƙiƙa za su ci gaba da zama cikin rarrabuwar kai da saɓani. Ashe abinda wannan yake nunawa, imani shi yake haɗa kan mutane. Duk lokacin da kaga mutane suna rigima to akwai matsala akan sha'anin imani, wasu sun yadda wasu ba su yadda ba. To in dai ku aka yadda gaba ɗaya to kai zai haɗu. Ana nufin saɓani na tadad, saɓani na cin karo da juna, amma ba saɓani na nau'anta salon bayani ba. Ikhtilafu tanawwu, Wannan ba mustahili ba ne a cikin haƙƙin al'umma. Al'umma za ta iya yin saɓani, wannan ba laifi ba ne ba. Irin saɓanin da muke karanta na malamai ko a wajen tafsiri ko a wajen fassara hadisi ko a wajen matsaloli na fiqh, wannan malami ya ce kaza ne, wancan ya ce kaza ne, kowannen su gwargwadon abin da ya fahimta na doran nassi. Wannan saɓanin babu matsala a cikinsa. Amma saɓani na wane ya ce wane musulmi ne, wane kafiri ne, to matsalar imani ke jawo haka. Dole ne wanda ya yadda ya kafe akan shi abin da yake akai shine daidai, saboda hujjoji da dalilai. Kuma duk wanda baya kan wannan hujjojin da dalilai dole a ce baya kai. Da haka me ya jawo wa Yahudawa saɓani? Rashin tsayuwa akan imanin da Allah ya ce a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa sun kasu kaso 71, dukkaninsu ‘yan wuta ne sai ƙwaya ɗaya. Waye ƙwaya ɗayan nan? Su ne kaɗai wanda suka tsaya akan arkanul iman. Amma duk wanda suka bi wani abu na son zuciya, to wannan duk tarkace ne, wuta Allah zai sa su. Nasara sun kasu kaso 72, dukkanin 71 'yan wuta ne, ɗaya ne za su shiga aljanna. Su waye wannan ɗayan? Su ne wanda suka yadda da abin da Allah ya ce a yadda da shi na imani, wanda musulmi suke a kai a yau. To musulmi ma manzo Allah ya ce al'ummar Annabi Muhammadu kai za su kasu su ma kaso 73, sai sun ɗara Yahudawa da Nasara da adadin karkasuwa. Sai manzo Allah ya ce su ma duka 'yan wuta ne sai ɗaya. Sahabbai suka ce wanne ne ɗayan? Sai ce allazina alama ana alaihi al-yawma wa ashabi, waɗanda suke kan abin da nake kai a yau ni da sahabbaina. To me annabi yake a kai a wannan lokacin shi da sahabbansa? Akan littafin Allah da sunnarsa. Shi yasa ce inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan. Na bar muku abubuwan da in dai kun yi riko da su har abada ba za ku bata ba. Sai ce kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata. A wani hadisin na Irbadu dan Sariya, manzo Allah ya ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda yayi tsawon rai a cikin ku, yake gaya wa sahabbai, za ku yi ta ganin rigingimu da yawa da sunan addini. To amma me mafita? Sai manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata, wa sunnatil khulafa'ir rashidin, da sunnar halifofi na shiryayyu, Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali. Manzo Allah ya ce addu alaiha bin nawajiz, ku riƙe wannan sunna riƙo ƙanƙam da fiƙa. Wa iyyakum wa muhdathatil umuri, kuma a hirɗinku da bin ƙagaggun al'amura da sunan addini. Duk mutanen duniya sun ce daidai ne, ba ruwan Allah da shi, ƙagaggen al'amari ne in dai da sunan addini ne. Domin Allah ya riga ya gama cika addininsa, duk abin da aka ce ya cika ba a yi masa ƙari. Domin in an ƙara, ƙarin ya shiga, to ya zama daman bai cika ba kenan. In kuma an rage, to ya zama har yanzu bai cika ba kenan. To da haka manzo Allah kan yabar duniya sai da Allah ya cika masa addini. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dinan. Imam Malik dan Anas ya ce ranar da wannan ayar ta sauka, duk abin da ba a yi da sunan addini a wannan lokacin, to a yau in an yi shi da sunan addini ba addini ba ne. Ma lam yakun dhaka al yawma dinan la yakunu al yawma dinan. Duk abin da a waccan ranar babu shi da sunan addini, to a yau in wani yana yi da sunan addini Allah ba zai karɓa ba, domin sai da aka rufe ƙofa sannan abin ya zo, da haka bai samu shiga ba. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya gaya masa cututtukan al'umma da damuwoyinta, kuma ya gaya masa menene magani, kuma bai bar duniya ba sai da ya gaya mana cutar kuma ya gaya mana magani. Mafi girman cuta da matsala ita ce matsala da sunan addini, cuta da sunan addini. To babu abin da manzo Allah bai warware mana ba dangane da matsalar addini. To kaga duk mutumin da yake bin wani tafarki ba na annabi ba, wallahi summa tallahi ba addini yake ba, wasansa yake yi. Duk kuma wanda yake yin addini amma ba irin na sahabbai ba, to shi ma ba addini yake ba, wasansa yake yi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana addini na ƙwarai shine abin da yake akai da shi da sahabbansa. Kuma Qur'ani ya gaya mana wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk mai saba wa annabi bayan shari'a ta bayyana gare shi, ga zikirin annabi amma ka ce na wani zaka yi, ga salatin annabi amma ka ce na wani yafi na annabi. Sannan wa yattabi'i ghayra sabilil mu'minin, kuma kana bin tafarkin da ba na mu'minai ba. Suwaye mu'minai? Sahabbai. Domin lokacin da ayat ta sauka su ne suka yi imani da su Allah yake. To Allah ya ce duk wanda yake wannan, Nuwallihi ma tawalla, za mu ƙyale shi da abin da ya ɗauka wa kansa. Kila Allah ya tara maka mabiya irin naka, masu tunani irin naka, sai ka ruɗu da yawa, ka ɗauka ai yawan shine daidai, wanda ita gaskiya ba a gane ta da yawan mabiya. Allah ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah aktharuhum lil haqqi karihun aktharuhum la yaqilun aktharuhum la yu'minun. Yadda ake gane gaskiya, shin Allah ya ce, annabi ya ce, shikenan gaskiya ko ba mai bi. Domin ana iya samun wani lokaci duk mutane su taru su yi wa gaskiya tawaye, amma tawayen su fa baya canja gaskiya daga gaskiyarta, tana nan a matsayinta na gaskiya. To da haka mu lura da kyau, ka'idar kawai Allah ya ce, annabi ya ce, bisa ga fahimtar sahabbai shine magana. To shine Allah yake kafa sharaɗi, imani kaɗai a cikin haka yake. Duk wanda ya bi wannan to shine zai kasance akan turba madaidaiciya. Duk wanda ya sauka daga wannan to dole ne zai haifar da matsala ta rarrabuwar kai a cikin al'umma. Da haka asalin wanda suka kawo rarrabuwar kai a cikin al'umma su ne wanda suka sauka daga wannan ka'idar. Suna ganin za a iya bauta wa Allah ko da ba da abin da Allah ya ce a bauta masa da shi ba. Kila za a gani a mafarki, kila wani shehu zai kawo ya ce an gaya masa, kila kaza, kila kaza. Wannan shine asalin rarrabuwar kai a addini. Amma za ka sha mamaki masu irin waɗannan abubuwan na bidiyoyi da son zuciya kuma yau su suke cewa ahli sunna kun raba kai. To menene haɗuwar kan asali? Ballantana a gane rabuwarsa. Ai haɗuwar kai shine a haɗu akan Allah ya ce, annabi ya ce. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Amma duk lokacin da wani zai sauka daga qala Allah, ya sauka daga qala Rasulullahi, to shine fitinanne, shi ya kawo rabuwar kai. Shine Allah ya ce fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. In dai suka ju rabuwa da sassaɓa wa juna, Ubangiji ya ce fa sayakfikahumullah, shi kuma Allah zai isan maka da su. An gane ko? Kalmar fa sayakfikahumullah, malamai suka ce wannan yana nuna Allah ya wa annabi alkawari a kusa-kusa zai taimake shi akan Yahudawa, akan Nasara, akan maguzawan Makka. Domin Allah ya yi amfani da sa'ut taswif ko sa'ut ta'khir. A larabci idan abu yana faruwa to akan kawo shi babu sinin babu saufa. Misali mu ce ya ƙulu, yana faɗa, ma'ana yanzu yana tsaka da faɗar. Amma idan bai fara faɗar ba nan gaba ne zai faɗa, amma gaban ta kusa-kusa sai a ce saya ƙulu. Amma idan zai faɗa nan gaba amma gaban ta nesa sai a ce saufa ya ƙulu. Domin da sa'un da saufa duk suna nuna abu bai faru ba sai nan gaba, sai dai in sa'un ce kaɗai tana nuna kusa-kusa, amma in saufa ce tana nufin sai nan gaba da nesa. To shine Allah ya ce fasayakfikahumullah, a nan kusa-kusa Allah zai taimake ka, zai isan maka su. An gane ko? Wa huwa as-sami'ul alim, shi kuma Allah as-sami'u mai ji ne ga zantuttukan bayi, al-alimu masani ne da ayyukansu. Al-imam Ibn Abi Hatim ya rawaito a cikin littafinsa na tafsiri ya ce akhbarana Zaid ibn Yunus, Zaid dan Yunus ya ba mu labari, haddathana Nafi ibn Abi Nu'aym, Nafi dan Abi Nu'aym ya ba mu labari, kala ya ce arsala ila ba'd al-khulafa'i mushafa Uthman ibn Affan liyuslihahu. Ya aikawa wani daga cikin shugabanni ƙur'anin da Sayyidina Uthmanu yake karantawa, wanda a lokacin da yake karantawa ne 'yan ta'adda suka haura gidansa suka sare shi da takobi, jinin yayi tsattuwa, suka kashe shi, yayi shahada. To shine ƙur'anin ya ɗan daɗe a gidan tarihi, sai wata rana aka ɗauke shi daga gidan tarihi sai aka kai gidan gwamnati, akan gwamna yayi approval, yayi approving cewa a je a gyara ƙur'anin tunda ya zama mallakar gwamnati. Ƙala Ziyadu, Ziyadu ya ce, Ibn Yunus kenan, ya ce faƙultu lahu, sai na ce da Nafi'u ɗan Abi Nu'aym, innan nasa la yaquluna, aiko mutane suna faɗa a gari cewa inna mushafahu, shi ƙur'anin Sayyidina Uthmanu, kana fi hijrihi hina qutila, yana kan cinyarsa ne lokacin da aka kashe shi. Fa waqa addamu ala fasayakfikahumullah. Lokacin da daidai nan wajen Sayyidina Uthmanu yake karantawa, domin lokacin da 'yan ta'addan suka hauro gidansa ya tabbatar da cewa kashe shi za su yi, dan annabi ya gaya masa. An ba shi tsaro, amma shi da kansa ya je ya kori masu gadi ya ce kowa ya tafi, tsaron ku ba zai hana kaddara Allah ta faru ba, dan manzo Allah ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba ya gaya min ni ƙarshe na kashe na za a yi.
To ni kuma da a kashe wani a sanadiyar kashe ni, gwanda a kashe ni ni kaɗai, kada jinin wani musulmi ya salwanta. Domin wata rana manzo Allah ya hau dutsen Uhudu, sai Abubakar ya hau, Umar ya hau, Uthmanu ma ya hau. Dutsen Uhudu saboda daɗi sai ya hau girgizawa. Shine sai manzo Allah ya ce ya Uhud uthbut, ya Uhud, kai dutsen Uhud dai na motsi, fa inna ma alayka nabi, ka sani annabi ne a kanka, wa Siddiq da siddiqi, wa shahidani da shahidai guda biyu, ma'ana wanda za su yi mutuwar shahada, Umar da Uthman. To haka nan wata rana manzo Allah ya je wata gonar dabino dan ya huta ya shakata, ya fita daga cikin sahabbai. Sahabbai hankalinsu ya tashi, aka nemi annabi sama da ƙasa aka rasa, ashe ya dan keɓance ne ya shiga wata gonar dabino dan ya huta. To a ƙarshe Abu Huraira ya ce na bi sawun manzo Allah ƙafarsa ƙafarsa har sai ta nuna min wannan gonar dabinon ya shiga. Da aka na zo na gaya masa, sai na je na gaya wa annabi na ce ga Abubakar ya zo, sai ya ce ka ce masa ya shigo, kai masa albishir da aljanna. Abubakar ya shigo, ya zo ya zauna a inda annabi yake, suka jera. Abu Huraira ce na ci gaba da gadin ƙofa, can sai ga Umar ya zo. Sai na ce to kai ma ba za ka shiga ba, gadi aka sani, sai na je na faɗa. Ya je ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga Umar ya zo, ya ce to ka ce ya shigo, shi ma ka yi masa albishir da aljanna kuma da cewa zai yi shahada. Da aka zo aka gaya wa Umar, annabi ya ce ka shigo kuma ana yi maka albishir da aljanna kuma amma fa shahada za ka yi. Sai ce to Allah ka ba mu haƙurin juriya, sai ya shigo. To sai ga Uthmanu shi ma ya shigo, shi ma sai Abu Huraira ya ce dakata sai na nema maka izini. Ya zo ya gaya wa annabi, sai ya ce ka je ka ce da shi ya shigo, shi ma ka yi masa albishir da aljanna, amma fa ka ce musiba za ta same shi, shine tawayen da za a yi masa da kashe shi da za a yi. To da haka lokacin da aka zo za a kashe shi, da ya tabbatar cewa kashe shin za a yi lokacin ne ya yi, tunda manzo Allah ya faɗa kuma magana annabi gaskiya ce, duk masu gadin ya zo ya kore su, ya ce kowa ya tafi gida ya bacci. ‘Yan ta'addan suka hauro gidansa ta bayan gida, da ya ji sun shigo kawai sai ya fara karatun Alƙur'ani, ya yi saranda. Matarsa Na'ila ta zo ta tsaya tana kare shi, suka kawo masa sara na farko, ta riƙe takobin suka zuge mata hannu, duk ‘yan yatsunta guda huɗu sai da suka fita. To sannan suka sare shi, jininsa ya yi tsattuwa, shine ya taɓa daidai inda wannan ayat take, fasayakfikahumullah. To shine shi wannan Ziyadu yake tambayar Nafi'u ɗan Abi Nu'aymin, ya ce mun ji labari ko cewa ai lokacin da aka kashe Uthmanu Qur'aninsa yana cinyarsa, kuma da aka kashe shi yana karatun Alƙur'ani ne daidai wannan aya, jini yayi tsattuwa ya sauka akan ayar. Faqala Nafi'u, sai Nafi'u ya ce basurat aynaya biddami ala hadhihi al-aya, ya ce ƙwarai kuwa ido na ya ga jini akan wannan aya, ma'ana jinin sayyidina Uthmanu kenan, kuma har yanzu Qur'anin yana nan, kuma har yanzu da jinin ba a goge shi ba. To da haka dai Ubangiji ya ce fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Sai Allah ya ce
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah ya ce sibghatallahi, ai ilzamu sibghatallahi, ku lizumci rinin Allah. Menene rinin Allah? Imamu Mujahid ya ce sibghatallahi ai dinullahi. Sibga da ake nufi a nan ma'anarsa shine addini, domin addini shine rinin da Allah ya wa mutane, sai dai in sun canja da kansu. Da haka ya ce faɗin sibghatallah daidai ne da faɗin fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul Qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Tare da cewa Abdullahi dan Abbas ya ce Kiristoci suna da wata ɗabi'a, idan suka haifi ɗansu ya kai kwana 7, to sukan je akwai wani ruwa da suke ce da shi ruwan tsarki, sai su rinka tsoma yaron suna fito da shi. To wannan abin da suke yi shine Allah maɗaukin sarki yake mayan musu da martani a nan. Wannan rinin da kuke wa mutane ba zai ƙara musu komai ba, ba zai kuma canja komai ba. Rini na gaskiya shine rinin Allah, amma ba rinin ɗan adam ba. An gane ko? Da haka wannan abin da suke, ko dai su ce wanke yaro suke daga zunubi, ko kuma ana yi masa rijista na ya zama cikakken Kirista. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce sibghatallah, malamai suka ce an kawo sibghatallahi mansub dan a kaddara masa fi'ili mahazufi, taqdiruhu ilzamu sibghatallahi. Da haka ilzamu fi'ilun wa fa'il, sibghatallahi maf'ulun bihi mansub. Ma'ana ku lizumci addinin Allah, kar ku yadda ku rabu da shi, daidai da fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa man ahsanu minallahi sibga, yawa yafa Allah iya rini Babu. Allah Maɗaukakin sarki shi ya fi kowa iya tsara rayuwa, shi ya fi kowa tsara addinin da ya dace a bi. Da haka duk wani addini wanda ba nasa ba, wannan abin ɗan jabu ne, wannan ba daidai ba ne ba. Wa nahnu lahu abidun, kuma dukkaninmu bayi ne mu ga Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana wannan yana daga cikin abin da Allah ya ce musulmi su gaya wa Yahudawa, qulu amanna billahi har zuwa ƙarshe, ai wa qulu wa nahnu lahu abidun, kuma ku ce mu dai ga Allah bayi ne, mun yadda mu bayansa ne kuma za mu bauta masa. In ku kun yadda ruwanku, in ba ku yadda ba ruwanku. Sai Allah ya ce me?
قل أتحاجوننا وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Allah ya ce ƙul, ka ce da su, atuhajjunana, yanzu duk da haka kuna jayayya da mu bayan bayyanan wannan hujjoji da dalilai, amma kuna jin har yanzu za ku ja da mu? Wato abun mamaki, ka rinka cewa mutum a bauta wa Allah shi kaɗai, shi kuma yana turjiya, kuma yana ganin wai yana da wata hujjar da zai gaya maka. Ina hujjar take? Ka ce ba wanda za a yi wa kaza sai Allah, amma shi yana ganin za a iya wa wani kuma yana da hujja. Yanzu inda kara a ce Allah ka ce wani, ai babu kara a cikin wannan. Kuma a haka wai mutum ya rinka tutiyar wai shi na Allah ne, wai shi musulmi ne, wai shi mutumin kirki ne. Ina kirkintaka? Ana girmama Allah kana ja, ana kadaita Allah kana ja. Zalikum bi annahu idza du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu. Ubangiji ya ce matsalar in an ce muku Allah shi kaɗai ne ba kwa yarda, sai kun ja. A ce ba wanda ya san gaibu sai Allah, ya ce a'a akwai ma wanda ya sani. A'a ba wanda ya kaza kaza sai Allah, a'a akwai ma wani, shehu ma ya sani, shehu ma yana da kaza. Wannan irin sakarci ne, ina tunanin mutane yake? Anna tusrafun, anna tufakun, fa aina tazhabun? To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna mana kadaita shi shine addinin gaskiya. Babu wata hujja da za a yi wa Allah shirka, ba wata hujja da za ka daidaita wani duk da Allah. Duk abin da wani zai zo ya maka na kumfar baki, ai ina da hujja, wallahi ba hujja bace, ƙarya ce, ruɗin ƙwaƙwalwa ne, ruɗin shedan ne. Ba wata hujja da ta ce a sanya wa Allah kishiya, ba wata hujja da ta ce Allah yana da abu wani ma yana da irinsa, babu wannan hujja kwata-kwata. Babu wata hujjar da ta ce za a iya yin wani abu da sunan addini ba wanda Allah ya shar'anta ba. Ba wata hujja da ta nuna cewa za a iya bin wani da sunan addini ba manzan Allah ba, alhalin ya zo da kuma abin da ya saba na manzan Allah. Wannan babu wannan hujja. Da ka daina ma ɓata wa kanka lokaci. Sau da dama mutanen da ba su da ido a cikin ilimin addini akan ruɗe su da wannan, sai ka ji to malaman ne sun rabu, shi ma kuma aya ya ja, ya ja aya ya ce za a iya wani abu da sunan addini ba wanda annabi ya zo da shi ba. A wasa da aya ya, amma ba aya ya ja ba. Ba wata aya a Ƙur'ani da take nuna halaccin shirka, ba wata aya a Ƙur'ani da take nuna halaccin abu wani koma bayan manzan Allah da sunan addini kuma ya zo da saɓanin na manzan Allah, babu wannan ayar. Ka daina ɓata wa kanka lokaci. A'a, mutane dai suna yin wasa da Ƙur'ani, suna tawili, suna son zuciya, suna malkwaɗa magana, irin abin da Yahudawa suka yi. Su rinka caccanja ayoyi, suna lankwasa su, suna canja ma'anoninsu don cimma buƙatunsu na son zuciya. Kuma abin da kullum muke faɗa muke nanatawa, yadda za ka gane duk mutumin da ya zo ya dage ƙiƙiƙaƙa sai ya sanya wa Allah kishiya, farkon abin da zai fara nuna maka ƙaunar annabi ce. Ya za a yi a ce annabi bai da kaza, abin da asali na Allah ne fa. Yanzu misali mutum ya zo ya ce maka ai annabi ya san gaibu, kai abin da za ka ɗauka ƙaunar annabi ce ta sa ya faɗa haka, amma shirka ce. Sanin gaibu Bahaushe ma ya ce sai wa? Sai Allah. Ba aya ba hadisi, amma Bahaushe ce sanin gaibu sai Allah. To ayoyin da suka tabbatar da ba wanda ya san gaibu sai Allah ba su ga sunan birjik a Qur'ani. To yanzu kaga abin da farko zaka ɗauka, a'a to tunda san annabi ne ai da ɗan sauƙi sauƙi abin ba kafirci ba ne, san annabi ne. To idan ka ci gaba da tafiya, yanzu ba ya ja ka ya je ce maka annabi ya san gaibu ba, to ana nan ana nan zai ce shehu wane ma ya sani, ai shi jikan annabi ne, shi ma ya ɗosano daga kakansa. To daman nan ake so a kai.
Mun sha ba da misali don mutane su fahimta a fili. Yanzu matsalar maulidi, asalin lokacin da aka fara maulidi a ƙasar Hausa ko a Afirka, da sunan ƙaunar annabi aka fara maulidi, ko ba haka ba? Har a lokacin gani ake wanda ba yayi ba mai son annabi ba ne, makiyin annabi ne. Bi gaddin nazar, mutane suka rufe idonsu, ba aya ba hadisi, an yadda ba aya ba hadisi, amma a yi san annabi ne. Har aka samu waɗanda za su ce maka duk mutumin da baya maulidi ba musulmi ba ne. Yanzu shi da ake bin sa bashin fa ya kawo aya ko hadisi da ta ce ayi ya kasa, amma yanzu fitar da wasu yake daga musulunci saboda ba sa maulidi. To na asiri sai aka koma inda ake so a kai, sai aka koma yi wa shehunnai, daman asali nasu ne, daman su aka so a yi wa. To amma in ba a yi talla da sunan annabi ba, mutane ba za su karɓa ba, mutane ba za su karɓa ba. Yau ta nuna yadda ake maulidan shehunnai ba a yin na annabin. Tun ma sun tarkata na annabin sun bar shi a baya. In kana so ka ga maulidin da ya fi cika, ya fi tara mutane, to a ce maulidin Shehu. To yanzu dan Allah inda gaske ne addini ne, shi annabi sa'an Shehu ne? Me yasa duk abin da aka yi wa annabi sai an wa Shehu? Sa'ansa ne? Inda girmamawa da mutuntawa aka ce wannan abin annabi ake yi wa, yanzu shi Shehu ya so a yi masa? Kuma abin da zai nuna maka son zuciya, shehunan da yake nasun suke so amma sun yi talla da na annabi. Da yawan shehunnai tun ba su bar duniya ba fa suka fara maulidinsu da ransu, don su rinka ganin waye zo. Za su yi sai su tafi roƙo. Amma in na Shehu ne, a za ka ga karsashi, a yi yanka, a yi sababbin kaya, a yi kaza, a yi kaza. Wannan shine hanyar son zuciya a hankali a hankali. Kawai fakewa ake da guzuma ake harbin karsana, fakewa ake da sunan addini da kaza, amma don biyan buƙatar kai, don son zuciya. To da ka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kul ka ce da su atuhajjunana, yanzu ko kunya ba kwa ji kuke jayayya da mu fillahi game da Allah, wa huwa rabbuna, alhalin shine Ubangijinmu, wa rabbukum kuma shine Ubangijinku. Muna cewa a kadaita shi, kuna cewa a'a a sa masa kishiya, a'a wane ma zai iya, wane ma zai yi, wane ma yana yi. Walana a'maluna, to ku sani mu dai ayyukan mu sun ishe mu, walakum a'malukum, kuma naku su fishe ku, wa nahnu lahu mukhlisuna, mu dai masu tsantsance ibada ne ga Allah shi kadai, ba ma sa masa kishiya subhanahu wata'ala. Da haka daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa in kadzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun. Idan ka ce da su ga gaskiya suka ki, ka ce to ku yi naku in yi nawa, lakum dinukum waliya din. Da haka babu faɗa. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wannan ita ce raba gaddama tsakanin kai da duk wanda ya ja da kai. Ibn Kasir ya ce ai tunaziruna na fi tauhidillahi wal ikhlasi lahu, yanzu hajja kuke da mu game da tauhidin Allah da ikhlasi gare shi, wal inqiyad da miƙa wuya gare shi, wattiba'i awamirihi da bin umarninsa, wa tarkin zawajirihi da gujewa hane-hanensa. Wa huwa rabbuna wa rabbukum, alhalin shine Ubangijinmu Ubangijinku, almutasarrifu fina wa fikum, me yin abin da ya ga dama cikin mu da ku, almustahiqqu lil ikhlasi, wanda ya cancanci da a kadaita shi, lil ilahiyyati lahu wahdahu la sharika lahu, ta hanyar bauta masa shi kadai ba shi da abokin tarayya. Wa nahnu wa lana amaluna wa lakum amalukum, ay nahnu bura'a'u minkum wa mimma ta'budun wa antum bura'a'u minna. Idan kun kafe akan naku, to ku sani mu ba mu ba naku, kuma ba ku ba namu, kowa ya nasa. An gane ko? Sai Allah ya ce mi.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce am taquluna, ai bal taquluna, bari ma dai ai har cewa kuke yi, inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim, wa Isma'ila da annabi Isma'il, wa Ishaqa da Annabi Ishaq, wa Yaquba da annabi Yaqub, wal asbab da 'ya'yan annabi Yaqub su 12, Kanu hudan, wai duk Yahudawa ne. Ma'ana dai duk dan kiran lamba, duk dan san a tara jama'a. Yahudawa sukan ce ai duk annabawa ma Yahudawa ne. Shine Allah ya ce abun mamaki, wai har haka kuke faɗa. An gane ko? To haka su ma Nasara, su ma in za su yaɗa addinin su da ɓarnarsu cikin abin da suke kamfen da shi, sai su ce ai da Ibrahim da Ismail da Ishaqa da Yaquba da 'ya'yan Yaqubu 12 dukkaninsu kanu nasara, nasarawa ne. To shine sai Allah ya ce kul, ka ce da su, a antum a'lamu amillah? Yanzu ku kuka fi sanin suwaye Ibrahim da 'ya'yansa, ko Allah ne ya fi ku sani? Allah ya fi ku sani, domin Allah shi ya halicce su, shi suka bautawa, shi ya dasa musu abin da ya dasa a zukatansu na aƙida, na imani da shi da yadda da shi. To shi kenan babu wanda zai gaya wa Allah bayansa, shi ya fi kowa sanin kayansa. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Allah ya sani, ku ba ku sani ba. To kuma cikin abin da Allah ya tabbatar shine Ibrahim ba Yahude ba ne, ƴaƴansa duka ba wanda ya yahudanci, ƴaƴansa duka ba wanda ya nasaranci, kuma shi ma ba nasare ba ne. Shine Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Ibrahim bai yahudanci ba, Ibrahim bai nasaranci ba, ƴaƴan Ibrahim ba Yahudawa ba ne, ba nasara ba ne. Walakin kana hanifan musliman, shi musulmi ne akan tafarki mai kakke na musulunci, na kyakkyawar aqidar tauhidi. To da haka Ubangiji ya ce wa man azlamu, wa yafi zalunci? Ai ba wanda ya kai zalunci mimman katama shahadatan indahu min Allah, sama da wanda ya ɓoye shaidar da take hannunsa daga Allah. Domin a cikin littafin Attaura akwai bayanin Annabi Ibrahim da 'ya'yansa da addinin da suka rayu akai, wanda kuma ba Yahudanci ba ne ba. To amma Yahudawa sun ɓoye. A cikin Linjila akwai bayanin Annabi Ibrahim da addininsa da 'ya'yansa da su ma nasu addinin, amma Nasara sai suka ɓoye. To shine Allah ya ce babu azzalimi sama da wanda yake ɓoye shaidar Allah wacce take hannunsa, ma'ana abin da littafin Allah ya faɗa kuma gashi a hannunka ka karanta amma ka ɓoye. To babu azzalimin da ya kai wannan ta fuskar zalunci in dai na cin amana ne. To muku a Ƙur'ani Allah ya gaya mana Ibrahim da addininsa da addinin 'ya'yansa. Ubangiji ya ce iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kaga musulmai ne. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Kaga musulmai ne. To amma su ba sa faɗa haka, ɓoyewa suke. To da haka dukkanin annabawa musulmai ne. Cewa musulmai ne ana nufin rukunnan musuluncin nan da muka yadda da su muke bautawa Allah da su, su ma da su suka yadda. Amma sai dai kowa shari'arsa daban. A addinin Annabi Ibrahim akwai tauhidi, kaɗaita Allah, ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Haka addinin Musa, haka Isa, haka dukkan sauran annabawa. A addinin Ibrahim akwai sallah, to amma sallar ba dole ta zama irin tamu ba, guda biyar a'a, lokutan irin namu a'a, amma dai akwai sallah addinin su, akwai a namu. To haka addinin Annabi Musa, haka addinin dukkan sauran annabawa. Akwai aikin haji, akwai zakka, akwai imani da lahira, imani da littattafai, imani da mala'iku, imani da kaddara. Duka wannan shine asalin addini, dukkanin annabawa akan sa haka suke. Kuma shi yasa dukkaninsu sunansu musulmai. Allah ya mana tsokaci game da waɗansu annabawa yadda suka furta kalmar musulunci da bakinsu. Annabi Ibrahim dai gashi muna ta karantawa, Ismail gashi, Yaqub gashi, wa nahnu lahu muslimun, muslimun, muslimun. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. To haka Annabi Musa, wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. To haka nan Annabi Yusuf, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. To haka annabawan da suka zo bayan Annabi Musa da yawa kafin bayyana Isa, wanda har Isan ma a ciki, wanda duk sun yi aiki da Attaura. Ubangiji ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna allazina aslamu lillazina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bimastuhfizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada. Da haka su suna ɓoye wannan shaidar ta cewa annabawa musulmai ne, ba sa so a san musulmai ne domin kada mutane su ɗunguma su taho musulunci. A'a, sai su ce Ibrahim ba Yahude ne, Ce a to mu ko bari mu bi Ibrahim, tunda ba Yahude ne, mu ma bari mu shiga Yahudanci. To haka Nasara suke yi. Allah ya ce babu wanda ya kai su zalunci ta fuskar cin amana da ɓoye gaskiya. Wamallahu bi ghafilin amma ta'maluna, da dai Allah ba marabkani ba ne gabaran abin da kuke aikatawa. Ibn Kasir ya ce thumma ankara ta'ala alaihim fi da'awahum, a nan Ubangiji ya nemi su inkari ne cikin da'awarsu, yaɗa propaganda da suke anna Ibrahima, cewa Annabi Ibrahim wa man dhukira ba'dahu min al-anbiya, da wanda aka ambata bayan sa na daga annabawa, wal asbat da asbat, kanu ala millatihim, wai duk yan addinin su ne. To shine Allah madaukakin sarki yake musu inkari, imma yahudiya ko su ce yahudanci, wa imma nasraniya ko su ce nasaranci. Faqala qul a antum a'lamu am illah bal Allahu a'lamu. To ka ce da su ko kuka fi sani ko Allah? Tabbas Allah shine mafi sani. To ko idan Allah ya gaya maka abu tun da ka yarda shine mafi sani, ai sai ka sallama. To da haka wannan kenan. Qala Hasanul Basri, Hasanul Basri ya ce kanu yaqra'una fil kitab fi kitabillahi allazi atahu. Yahuda da Nasara duk sun kasance suna karantawa a littattafan Allah da ya ba su, Yahudawa a Attaura, Nasara a Linjila, cewa inna dina al-islamu, addini yardajje da Allah ya yarda a bauta masa da shi, wanda ya aiko duka annabawa da shi, shine musulunci. Kamar yadda aya ce a cikin Qur'ani, inna dina indallahi al-islam. To a Attaura ma akwai irin wannan aya, a Linjila ma akwai. Sai dai Yahudawa ba za su batta ba, Nasara ma ba za su batta ba. Duk irin waɗannan ayoyin su suke ciccirewa kar a gani, sai su yi ayoyi na jabu sai su kwafe gurbinsu da su. Kuma a cikin littattafan nasu, wa inna Muhammadan rasulullah, annabi Muhammadu manzan Allah ne, kuma shine annabin ƙarshen zamani, da shi Allah zai rufe manzanci. To amma duk sun canja. Shine Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wa inna Ibrahima wa Isma'il, kuma a cikin littattafan nasu an ce musu Annabi Ibrahim da annabi Isma'il wa Ishaqa da Ishaqa wa Yaquba da Yaqub wal asbat da asbat kanu bura'a'u min al-yahudiyyati wan nasraniyya, babu su ba yahudanci, babu su ba nasaranci, ba su yi su ba. Fa shahidu lillahi bidhalika, a lokacin farko sun yadda hakan Allah lillah, sun tabbatar a cikin zukatansu, amma fa katamu shahadatallahi indahum min zalika, amma kuma ba sa bayyanawa, ba sa faɗa domin kada waɗansu su ji. A ƙarshe Allah ya cike da wamallahu bi ghafilin amma ta'maluna, da dai Allah ba marabkani ba ne gabaran abin da suke aikatawa. Malaman tafsiri suka ce wannan ayar ko wannan kalmar wamallahu bi ghafilin amma ta'malun ta maimaita a Qur'ani da yawa. A iya suratul Baqara kadai Allah ya maimaita ta sau 5. Wannan ɗaya daga cikin wajajen ne. A wani wajen Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. A wani wajen ya ce afatu'minuna bi ba'd al kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara qul antum a'lamu am billah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. To haka nan Allah madaukakin sarki a wani waje ya sake maimaita irin haka. Ma'ana a iya cikin suratul Baqara kadai wannan aya ta maimaita sau guda 5. A cikin suratul Ali Imran ne aka kawo ta sau 1. Qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana bihi tabghunaha iwajan wa antum shuhada wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Al-Imam Abu Hayyan al-Andalusi ya ce idan ka lura da duk inda wa mallahu bighafilin amma ta'malun ɗin nan ta zo guda 6 a Qur'ani, kafin a faɗe ta laifi ake faɗa. Kafin a faɗe ta laifi ake faɗa. Ma'ana sai Allah ya ce sai da kuka yi kaza, sai da kuka yi kaza, to ku sani Allah ba marabkani ba ne gaban abin da kuke aikata. Sai da kuka yi kaza, sai da kuka yi kaza, to ku sani Allah ba marabkani ba ne gaban abin da kuke aikata. Yace to saƙon da ayar take nunawa shine jan kunne ne, wonin ne Allah yake yi. Domin idan Allah ya ce maka kuma ina sane da me kake yi, to ai ba kawai labari yake baka ba, abin nufi za ka zo ka tadda ni, kuma zan kama ka da wannan laifin, kuma zan maka hisabi a kansa. To da haka dai Ubangiji ya ce wa mallahu bi ghafilin Amma ta'malun, da dai Allah ba marabkani ba ne gabaran abin da kuke aikatawa. Ibn Kasir ya ce tahdidun wa wa'idun shadid, jan kunne ne da gargaɗi mai tsanani. Ai inna ilmahu muhitun bi amalikum, ku sani sanin Allah kewaye yake da ayyukanku. Wa sayujazikum alaihi, kuma da sannu zai muku sakamako akan haka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga malam ya zo.
Oh, to malam ya ziyarce ni.
Ba da lada.
Shukran. Muna na hagu ko? Kana na hagu?